Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da alkhairi a cikinmu, ya sa mana albarka, ya ba mu lafiya. Marasa lafiyan cikinmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara mana, ka ba mu ikon yin amfani da ita yadda ya dace. Amin summa amin. Matsala ta basir. Basir ɗaya ne daga cikin cututtuka wanda yake cikin al'umma, wanda shi ma da wahala ka ji an ce mutum bai da shi, sai dai kawai la'alla mutum ne mai fama, mai yawan amfani da magunguna, yana shan dauri ba ɗaci ba, domin maganin, yani maganin basir ba ɗaci. Duk mutumin da ya baka maganin basir mai ɗaci, to da yake ilimin dai kogi ne, amma bil haƙiƙa maganin basir bauri ne, shi yake raga-raga-raga da kowane irin basir. Sannan abu na gaba, ya zama wajibi ga wanda yake so ciwo ya bar shi, su ban kwana da matsalar da take damun shi kowace iri ce, shine ya bi shawarwari na malamai da likitoci da masu ma da magani akan abin da ya shafi ita wannan lalura da abin da yake jawo ta da abin kuma da idan an daina zai gusar da ita. To shine matakin farko na cewa eh, lallai yanzu ka fito da tsarin da za ka samu lafiya. So idan ba wannan tsarin ka bi ba, duk magunguna ku shaida ne da kanku za ku ji kuna cewa mutum zai kira ka ya ce malam na yi, ko yau akwai wanda ya kira ni wallahi ya ce wallahi malam na yi magani ya fi na 80,000 akan matsala, amma ana nan jiya yau. To bil haƙiƙanin gaskiya shine tsarin yanayin maganin, dokokin da ciwon bai so ne ba a bari. To idan ba a bar wannan dokoki ba, to duk abin da za ka yi na magani wallahi sai dai kai ta wahala. Ciwon da bai son a ci mishi kaza, a ci mishi kaza, sai an bari. Mun sha maimaitawa. Ciwon da yake so a ci kaza, a ci kaza, sai an ci. To basir yana ɗaya daga cikin cututtukan da ba sa son wasu abubuwa wanda ba wai an ce ka daina amfani da su kwata-kwata ba, saboda me? Suna da amfani a jiki, amma yawaita su zai haifar maka da rashin tafiyar da basir ɗinka. Wasu abubuwa ne sai dai a maimaita, amma an sha faɗa. Na farko akwai ruwan zafi, ko ka kira shayi ba madara ko ma mai madara, in dai ruwa ne mai zafi kana amfani da shi ba za ka warke a basir ba. Na biyu akwai yaji. Duk abin da za ka ci ka ɗebo yaji da kakke ka barbaɗa, ƙosai ka dangwala yaji, ɗan wake da mai da yaji ka barbaɗa yaji, wake da shinkafa ka barbaɗa yaji, doya za ka ci ka dangwala yaji, to ba za ka bar basir ba. Biyu. Na uku shine duk abin da ya shafi abu mai zaƙi na gwangwani ko na roba, kama ga ba zan kama suna ba ka a ce na kashe kasuwa. Duk wani kayan gas na cikin gwangwani ko kwalba ko roba, duk mutumin da ya zamanto jidin wala hairan yana mu'amala da waɗannan, to ba zai ya ma sani wallahi duk maganin da zai sha sai dai ya riƙa samun sauƙi. In ya zama maka wajibi sai ka sha, to sai dai ka riƙa samun sauƙi, kuma ka riƙa kai wasa da magani. Kana sha kana magani, to Allah ya taimake ka sai ka ga abu bai kama ka ba. Sai dai ka tsaya a kumburin ciki da fitar iska da kashi kubul-kubul kamar na awaki, amma ba zai maka tsiro ba, ba zai sa maka fitar baya ba, sannan ba zai fitar maka da jini ba in kana shan magani kenan. Amma in baka shan magani kuma kana shan waɗannan abubuwa da na lissafa, tea, yaji, kayan drinks na sanyi ko na kwalba, man gyaɗa, abu mai man gyaɗa irin su ƙosai ko soyayyen ƙwai, wani abu da yake nannagan mai, to waɗannan abubuwa duk mutumin da ya mu'amalance su kuma bai shan magani shine zai wayi gari kaga ya zo ya tsuguna yanda ka san an yanka zakara aka duburarsa za ta riƙa tsartar da jini, ya riga ya ci uwar hanji.
To saboda haka sai an kiyaye waɗannan abubuwa. Shi ne fa idan ka ɗauko magani ka zo za ka yi, za a samu abu. Muna ba da wannan ne, shine asalin saƙon. Shi maganin kawai faɗa zan yi, zan iya ce maka je kai kaza, je kai kaza, in na duba na research. Amma abin da mutane suke so su gane shine ta yaya za a gaya musu abubuwan da za su daina, ta yaya za a nuna musu abubuwan da za su yi, domin shine rigakafin. Akwai wanda in ya ji wannan bayanin, ko bai da basir ɗin sosai, zai kiyaye, saboda mai rigakafi ya fi magani. Wannan shine a taƙaice. Abubuwan da za ku yi amfani da shi ga basir mai tsiro. Idan mara tsiro ne, ga yadda za a yi. Ɓaure, sassaƙen ɓaure. In a ƙauye kake ka san ɓaure, ka je ka sassaƙo sassaƙen shi, ka zo a daddatsa shi, a busar da shi ya bushe, a daka shi ya zama gari. Sai ka riƙa ɗiban ƙaramin cokali, teaspoon kenan, kana zubawa a nono kana sha da rana, ko kuma ka ɗiba ka sa a koko da safe, banda kunun tsamiya ko kunun gyaɗa, kamu koko kenan na gero. Wannan duk mutumin da yake shan wannan, in dai ba tsiro ya gare shi ba, ba zai yi tsiro ba. Kuma in kana fitar iska zai daina, in kana kashi ƙubulƙul zai daina. Ga mutumin kuma da yake da basir ɗin mai tsiro, wanda yake ɗan ɓullowa, kaga nan gefen dubura ya ɗan ɓullo kamar ƙurji, nan ma haka. To idan yayi wannan haɗin na sassaƙen ɓauren, yana zubawa a nono ko yana zubawa a koko, to sannan kuma garin shi ɓauren, sai ka samu musileta, mintileta, sai ka kwaɓa wannan garin ɓauren. In dai ya fara maka tsiro, to kafin ka kwanta, ka gama komai, kwanciya za ka yi, sai ka ɗebo wannan, ya'ani shi wannan kwaɓaɓɓen, sai ka yi matsi da shi a duburarka. Za ka ɗan ji zafi na ɗan lokaci. In Allah ya yarda ba za ka yi kwana 7 ba kana sawa, zai koma. To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi basir da kuma maganin shi da abubuwan da ya kamata mutum ya guji. Malamai suka ce idan aka hana ka cin abu a likitance, to ya kamata kuma a ɗora ka akan wani abu. To abin da basir yake so a riƙa a ci shine, na farko yana son watermelon. Ma ma'anar watermelon ita ce kankana. A ce aƙalla a kullum zaka sha ko ta 100 ce. Sannan abinci in zaka ci, ya mazanto kamar shinkafa ne ko taliya ko na ce akwai ganye, ko dai alayyaho ko zogale ko kokomba. To yana sannan kuma ka riƙa yawan shan miyar kuka ko kuɓewa mai yauƙi. In Allah da za a samu lafiya. In Allah ya yarda kana wannan, basir ɗin zai tafi gaba ɗaya. Ku ci gaba da bibiyar Tilawa TV. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu riƙa sawo muku abubuwan da za ku gyara lafiyar ku cikin yarda Allah. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.